A duk duniya ba inda ake da talauci da yayi katutu irin jihar arewan Najeriya. Wannan abun takaici ne ƙwarai ƙwarai da gaske. Yawanci laifuffukan za su iya rabuwa gida-gida. Wato akwai laifin tsarin zamantakewa na Najeriya, akwai laifuffuka na shugabanni wanda wataƙila basa ba da ƙarfin gwiwar ƙwato abin da ya kamata a ce na arewa ne su ba su. Akwai laifi na mu kanmu mutanen arewa, saboda muna da sake ƙwarai da gaske da sakaci. Kuma dole yanzu lokaci yayi da dole mu yadda cewa za mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma yawanci gaskiyar da za mu faɗa ba lallai ne ta yi wa jama'ar mu daɗi ba, saboda jama'ar mu da yawa suna da sake da yawa. Ba wato basa, wato in ka haɗa su da mutanen kudancin Najeriya, mutanen mu ba su cika nuna ƙwazon tashi su nemi abinci wa kansu, su ci da iyalinsu, su taimakawa garinsu da jiharsu. Wato mun taso akan wani tsari na kowa yana zaune yana jiran wani yayi masa ko kuma gwamnati tayi masa. Su kuma ƴan kudu ana taso da su ne kowa in baka ban wuri suke yi, kowa yayi ta kansa. Shiyasa zaka ga da babba da yaro kowa yana neman sana'a, kuma yana neman wa abincin kansa da shi da iyalinsa. To amma nan gaskiya shine mutanen mu basa yin haka. Kuma an bar abun ya ɗauki shekaru da yawa, abun yayi nisa ƙwarai da gaske, har ya zo ya zama kaman shawo kansa yana bada wahala ƙwarai da gaske. To yanzu ya zama dole mu yi wa kanmu wato karatun a gaya jama'ar mu gaskiya. Kowa yayi zaman gaskiya, ya daina tsayawa sai gwamnati tayi masa wani abu, ya daina bari sai wani yayi masa wani abu. Ya tsaya ya duba me zai yi wa kansa a kullum wanda zai sa ya gabatar da mutuncin gidansa da na ƴaƴansa da na wato mutanen da suke zaman tare da su.